Tattauna da wasu daga cikin manoman da suke korafin cewar makiyaya na cinye musu amfanin gona ta hanyar tura musu dabbobi cikin gonakin nasu, kamar yadda wasu da lamarin ya shafa suka yi ƙarin haske.
Sunana Hashimu Sa'idu Makan Wata. Mu korafinmu gonaki ne namu na magada, muka gaje su, to mun shuka mun yi komai, amma Fulani sun zo sun cinye mana.
To amma su maganar da suke cewa wannan guri labi ne ba gona ba ce ba, ku ne ma kuka shigo cikin labi.
Gonaki ba labi ba ne, namu ne na magada. Akwai wanda ma sun kai shekara 7 ana noma. Mu haƙƙinmu muke nema, a fito mana da haƙƙinmu.
Sunana Zubairu Abdullahi Makan Wata, ƙaramar hukumar Gwarzo. Akalla kamar shekara 8 zuwa 10 ina aikatawa. Tare da harɗan garin aka je aka sare gonar, su da kansu sun sani gurin nan gona ce ba labi ba, suka zo suka zuba shanu suka cinye mana amfani. A zo a duba a fitar mana da haƙƙin mu in muna da haƙƙi. Kuma akwai inda aka fitar musu a cikin gonakin ma aka ce an bar musu shi su riƙa wucewa suna tafiya wurin kiwon su suna dawowa. Mu kuma ba mu yi ƙari ba, ba mu matse su ba, wuri inda aka nuna mana nan muke aikatawa, kuma nan aka ba mu damar mu aikata, su kuma suke ganin suna da wata dama da za su zo su cinye mana amfani.
Sai dai shugaban ƙungiyar makiyaya reshen ƙaramar hukumar Kabo, Musbahu Mustapha, ya yi ƙarin bayani game da yadda suke ɗaukan matakai da kuma dalilan da suke sabbaba wannan al'amari.
Har ya kai yanzu muna samun matsaloli da su manoma. Akwai yaranmu da suka je wani wuri suka yi kiwo a nan ƙasar Dagacin Kuɗi, kuma wurin makiyaya ce, amma an je an sari dajin an shuka hatsi, su kuma da ya kasance hanyar su ne sun bi sun yi kiwo a wurin.
Amma su manoman suna zargin kamar masu kiwon ne suka shiga musu cikin gonaki suka ci musu amfanin gona.
A'a, inda aka yi kiwon fili ne na gwamnati suka sara.
Kamar yaya filin gwamnati?
Makiyaya ce suka sare ta, shi yasa su kuma Fulanin suka ga ba zai yiwu ba, ko gwamnati ce ta mallaka ma inda adalci kai ma za ka saki wani wuri da za su iya kiwo, domin akwai haƙƙin juna a tsakani, balle makwabta ne.
Makiyayan dai da manoman sun yi fatan gwamnati za ta shiga cikin wannan al'amari domin lalubo bakin zaren, kasancewar a wasu lokuta da dama irin wannan al'amari kan babbaya da ƙura ta hanyar haddasa faɗa a tsakanin ɓangarorin biyu, wanda ake ganin rayuwa dole ta tafi tare da su, wato.